Kai ba ta yi ƙasanmu wani wuri an ka ce mu ba kawai ta kai. Mu yi noman da zai wa mu da wata ƙasa da in an kasa Nijar 20 ta kai kashi. Zancen ƙasa ne, ba zancen wani ba ne, ba zancen ƙabila ba ce, zancen ƙasa ne. In an ce zancen ƙasa kuma, mutane ne sun kai mai lala fahimta. Zancen ƙasa babban zance ne. Aiki zan yi tukuri fi sibilillahi saboda ƙasata, ba saboda abin da zan samu ba ko saboda abin da nasara zai bani ba in ci amanar ƙasata da 'yan ƙasata. Wannan ba zancen ƙasa ba ne. Zancen ƙasa zance ne na aiki fi sibilillahi ga ƙasarka don al'ummarka ta hita cikin ƙangi da ikon Allah. Zance ne na zuciya guda. Kenan ka a yi mishi lalar fahimta da ana dibin zancen ƙasa ‘yan kurakuran mutane ne. Wanda duk ya ce haka nan ba bai san ma'anar zancen ƙasa ba, kuma bai yi ma waɗanda sun ka rigaye mu adalci ba. Na gaya muku mutanen ga mun ka ba su sarakunan ga duk da na gayi, amma ƙasa sun ka zaɓa. Zancen ƙasa ya sa sai da an ka kashe su, ba su gudu ba, ba su ɓuya ba. Insha Allahu ba za mu gudu ba, ba za mu ɓuya ba. Ƙasarmu Nijar akwai wani lokaci da ta kwanta, shi ya sa hanyar gada waɗanda sun ka rigai mu sun ka hidda mun ka ɓadda ta. To insha Allahu hanya wannan ta tashi, ko da mu ko ba da mu ba, mun san ba za ku yarda ba ƙasarmu ta koma milkin bauta. Wannan ya ƙare insha Allah. Shi an ma'anar wannan rana tunatar da ku, ku ba banza ba ne, ba ku hito ga mutanen banza ba.
Cewa Prime Minister, bugu da ƙari ministan kuɗi da tattalin arziki, Ali Muhammad Lamine Zeine ya gana da ƙungiyar mayya-mayyan masana akan ayyukan noma a ranar yau ɗin a ofishinsa. Mambobin wannan ƙungiya sun je gabatar ma Prime Minister da wani littafi ne da suka rubuta, wanda ya ƙunshi hikimomi da dubaru iri-iri da ake iya amfani da su domin bunƙasa ayyukan noma da kuma samar da wadata abinci a cikin ƙasar nan tamu ta Jamhuriyar Nijar. Shi dai rubuta wannan littafi daga mambobin wannan ƙungiya tamkar gudunmuwarsu ce ga ƙoƙarin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, General d'Armée Abdurrahman Tchiani ke yi don samar da wadata abinci a cikin ƙasar nan. Prime Minister ya gana da mambobin wannan ƙungiyar ne tare da kasancewar ministan noma da kiwo, Colonel Muhammad Alhaji Usman, haka zalika da ministan kula da harkokin waje, Bakary Yaou Sangaré. Daga nasu ɓangare, ministan harkokin wajen, Ambasada Bakary Yaou Sangaré, ya gana da wata babbar tawaga ta jami'an gwamnatin ƙasar Turkiya da ke ƙarƙashin jagorancin jakadan ƙasar ta Turkiya da ke aiki a nan Nijar. Mambobin tawagar sun hada da mayya-mayyan jami'ai na ma'aikatan ministan makamashi ta ƙasar ta Turkiya da kuma shugabannin kamfanoni da masana'antu na ƙasar ta Turkiya. Dukkansu sun tattauna da wakilan gwamnatin ƙasar Nijar ne akan yadda za a ƙarfafa hulɗa tsakanin ƙasashen guda biyu, musamman a fannin ma'adinai. Ba shakka, biyo bayan wannan ganawa, lokacin da yake tattaunawa da manema labarai, jakadan na ƙasar Turkiya a nan Nijar ya tabbatar da cewa hakikan ɓangarorin guda biyu sun yi bita, sun Ƙarfafa hulɗar da ke akwai tsakanin su, inda ya bayyana cewa wato ita wannan hulɗa za ta yi amfani ƙwarai da gaske a jaddadawar da dukkan ɓangarorin suka yi domin ci gaban ɓangarorin ko kuma al'ummomin ƙasashen guda biyu.
Kammas. Baba Cani fa ya ce ya sani shi da kanshi zan yi zan yi ba ta ƙare aiki, wallahi ya san sai jiki ya motsa. Jama'a, nan ba Turai ba ce, sannan ku tuna cewar nan babu tallafin wata ƙasa wadda ta dafa ma Nijar ta yi wannan aikin. Nijar ce da kanta ta yi shi a wata 2 da kwana 6 hin abin yadda ya zama shinkafar yadda ta zama. Dan Allah dan Annabi makiya, idan an yi abin alkhairi a ƙasa, Cani ba yana yi ba ne wai wa kawai masoyan shi, wa ƙasa ne ga baki ɗaya. Ya kamata mutane ku riƙa hutawa kuna ɗan yabo, sai a gane ƙiyayyar ku wanda kuke yi da ɗan wani manufa ne kuke yinta. Dan duk duniya babu wanda bai da makiya, duk duniya ba wanda ya kai manzon Allah alheri, amma sai da Allah ya sa mishi makiya, kun gane su ga suna. Zamanin shi yana da makiya. Kenan mun san akwai makiya dama ba su karewa ba, an ce kowa so shi ba, amma in kana ki ka yi ki dan Allah, in an yi abin alheri da Allah kuna hutawa kuna hodi. Haka zalika in an yi na shirin ku hodi ba komi ba ne sai a gyara. Duk bai ma da daɗi mulkin babu yan adawa, saboda kun gani yanzu wannan mulkin mu kanmu mun san ba wani yan adawa ba gare shi, sai dai kukin kenan ku riƙa yi da Allah, amma in an yi abin alheri a riƙa dan hutawa ana hodi, a riƙa dan gane kiyayyar ta ina ne ta samu asali. Insha Allah mu ne muku fata alkhairi. Ubangiji Allah ya zauna da ƙasashen mu lahiya, Ubangiji kuma Allah ya baka ikon karasa aikin baba. Mun gana nan ɓangaren ka'ida, saura ɗaya ɓangaren.
Assalam la famille, ku yaɗa mini bidiyon nan. Wannan bidiyon ba ta kowa bace bai illa ta Président de la République, babanmu, shugabanmu, jagoranmu, wanda ya zo don share mana hawayenmu a matsayinmu na talakawan shi, shi ko jagoranmu, shugabanmu. Wannan bidiyo, bidiyo ce ta neman alfarma wurin shugaban ƙasarmu a matsayin shi wanda shi ne ke mana tsaye komi. Excellence Monsieur le Président, yau gani da ƙoƙon barana, zan nemi alfarma bisa kan abu ɗaya zuwa biyu, inda zan yi fashin baƙi bisa ga fahimtata. Excellence Monsieur le Président, kana da goyon bayan 'yan ƙasanka dubu bisa dubu. Excellence Monsieur le Président, tsaye muke a kanka don duk wani abu da zai zo za mu yi tsaye, saboda mun tabbatar cewa kai za ka yi ƙasar mu duk inda ya dace. Excellence Monsieur le Président, za ni yi magana akan wato da cewa loi de finances 2026. Monsieur le Président, mun san cewa duk abin da zai hitowa ta hannunka abu ne wanda zai taimaka ma talakawa. Wannan shine fahimtarka kuma da mi burinka a matsayin mu wanda ke tare da 'yan ƙasa, wanda mu kunnuwanka ne, idanunka. Duk abin da muka ji muka san sarai cewa zai taɓa mu, zai taɓa tahiyyar mu, gwamnatin mu, ƙasar mu, za mu zo mu kawo kuka mu faɗa ma. Monsieur le Président, wannan doka ko in ce wannan tsari yayi, amma nan za mu nemi alfarma game da waɗannan kamfaninnika da cewa les compagnies de transfert d'argent. Excellence Monsieur le Président, waɗannan kamfaninnika sun hidda mana takaici a lokacin da turawan mulkin mallaka suka kulle mana ita, suka nuna mana cewa suke da bankuna, suke da monopole, inda muka samu 'yan ƙasa masu kishin 'yan ƙasa, masu kishin ƙasa, wanda suka yarda da tsarin ka wanda ka zo da shi, kuma suka ba da goyon baya don mi tabbatar da wannan mulkin da gwamnatin, saboda tsallake tarkon tura mulkin mallaka. Monsieur le Président, muka samu kuɗaɗenmu, muke yawo da kuɗaɗenmu, muke turawa, muke ɗauka, muke ajiya ko'ina, inda turawa suka gane ke cewa 'yan ƙasarka masu kuɗi na tare da kai, saboda mi sun hiddo duk kuɗaɗen sun sa suka ce a yi aiki ba don komi ba, don tabbatar da wannan tsarin naka. Monsieur le Président, mun san baka taɓa yin abin da zai cuta ma 'yan ƙasa ba ko kamfanin ƙasa. Excellence Monsieur le Président, nan zai magana akan wani abu da nake ji da nake gani. Wato an ce idan mutum ya aje miliyan 2 ana iya hidda mashi jaka 100 a cikin kamfaninnika na Turai kuɗaɗe ko ajiya. Inda mutane ke ganin cewa wai za ka ga mutum ya ce to ni da an aje kuɗi a hidda mini, ai gwanda na shiga mota na je na kashe kuɗin na kai su na dawo. Abin da shi ɗan waya manta cewa yau akwai hatsari yawo da kuɗaɗe. Amma mi doka in ta zo mu ko za mu kalle ta mu fuskance ta, amma mi mu kai kukan mu a wurinka. Monsieur le Président, abin da muke so mu gane shine nan.
Sauƙin da kamfaninnika suka kawo, a kalle shi shi ma, sannan gwamnati ta kalli tsarin ta, sai kowa ya samu ya hita ya rabauta. Monsieur le Président, abin da muke kallo na biyu shine kamfaninnikan nan idan suka kuna, 'yan uwanmu za su rasa ayyukansu. Saboda mi? An daina ture-ture da ajiye-ajiye na kuɗaɗe. Mi kamfani zai yi? Ya ga mai ceto tun da dai kuɗaɗe ba sa shigowa, abubuwan sun canza, to za a ɗebi wa'ansu dubunnan mutane a tura su chômage. Wato mu abin da muke kallo kenan, Monsieur le Président, wannan wato chômage inda muke tunkara 'yan uwanmu za su shiga, wallahi shine abin tsoron mu. Monsieur le Président, kamfanin nan sun ɗauki mutane dubunni masu cin abinci, masu cin aiki. Lalle doka doka ce, amma muna neman alfarma a ƙara kallon wannan dokan, a ƙara kallon wannan tsarin. Mun san cewa ba ka taɓa cuta mai 'yan ƙasar ka ba, sa jamais. Muna nesa da wannan tunanin, amma mi alfarma muke nema, Monsieur le Président, a kalli wannan tsarin. Yau yawo da kuɗaɗe matsala ne, sa'an nan kuma rashin aiki babban matsala ne shi ma. Da ƙarshe shin waye samu, waye rasa? Monsieur le Président, wannan kuka ne, alfarma ce muke nema a wurinka, a kalli waɗannan kamfaninnika masu ture kuɗaɗe. Sun taka rawa a zuwa gani, kuma za su ci gaba da taka ta. Mu gurinmu shine 'yan uwanmu su dinga samun ayyuka, ayyuka su bunƙasa, matasa su riƙe kansu. Ina tabbatar ma cewa zan ba da misali, Monsieur le Président. Yau idan muka kalli kamfani kamar Sonita, inda muka ji labarin cewa akalla suna da mutum 6,000 wanda ke cin abinci ƙasa gare su, kuma dukkan su 'yan Nijar ne. Monsieur le Président, wannan dokar muna so a kalle ta, a mata kuskurima wadda ba ta kai kamfaninnika zuwa gaba ba su ce to tunda abin ya rage, su ma za su rage mutane. Excellence Monsieur le Président, alfarma muke nema, kuma mun san cewa za ka yi, saboda ka zo ne saboda mu. Muna da yaƙini, muna da yaƙini, wannan kuma ita ce kokowar mu kullum dare da rana, cewa za ka kai ƙasar mu duk inda ya dace. Monsieur le Président, wannan kuka ne namu na mu talakawa, wanda muke ganin cewa ba mai shahe mana shi in ba kai ba. Ubangiji Allah tsare mu ƙasar mu Niger.